Assalamu alaikum ma'abota wannan channel mai albarka na Ruhin Tausayi TV1, barka mu da wannan lokaci. Insha Allahu yau muna ɗauke da darasi, sabon darasi wanda ba mu taɓa ba da irin shi a wannan YouTube channel namu ba. Wannan kwa darasi shine kan yadda za ka koyi hacking na kowane irin application. Kowane irin application. Idan na ce hacking na kowane application, ba wai ina nufin ga hacking namu na irin ga hacking na wasu kamfanonuwa da za ka ga ana yi, ko hacking bank account ko kuma Facebook account ko wani account dai daban. A'a, ba ina nufin wannan hacking ɗin ba. Domin yanzu ka ji mutane sun fara surutu a kai ko comment cewa ya za a koya wa mutane hacking, zai lalata tarbiyya, zai yi wannan. A'a, ba wannan hacking ɗin nake nufi ba, domin wannan ba zai yiwu mu koya shi a nan ba ko da mun iya. Dole abu ne wanda yake buƙatar lokaci da kuma tunani da irin yadda za a koya shi da kuma wanda za ka koya ma. Saboda idan mutum ya koyi wannan hacking ɗin, za ka ga gaskiya zai iya shiga wata hanya kuma wacce ba ta dace ba. So wannan hacking ɗin, kamar yadda na faɗa, hacking ne na yin hacking yadda za ka yi hacking kowane application, ba wani account ba, application. Imma application ne na game ko kuma wani application wanda za ka ga so da dama za ka ga akwai application musamman na game. Za ka ga za ka shiga application ɗin idan kana game ne, so wasu game ɗin za ka ga sun baka shi free, wani kuma abun a cikin game ɗin sai su ce sai ka siya. Mu ɗauka wannan misali da zan ba mu da wannan Traffic Racer, wannan application na game kenan. Idan muka gani, za ka ga cewa sun ba mu kamar wannan da kuke gani nan, farkon game ɗin kenan, ga mota guda ɗaya nan a free. So idan kuma na danna, za ku ga ga wata nan sai na siya, ga wasu nan duk sai na siya. So zan tura musu kuɗi ne da kuma zan tura musu kuɗi ne su cire idan ba na son shan wahala na tara coin ɗin da suke so. To zan tura musu kuɗi ne su cire su ban mota free. So akwai application da dama, wannan na kawo mana shi ne a misalance, amma akwai application irin su KineMaster da kuma UC Channel da kuma application dai da dama wanda su basa buƙatan coins na game, dole a'a kuɗinka za ka sa ka siya wani abu, musamman KineMaster. In dai za ka yi amfani da wasu abubuwan, dole sai ka tura musu kuɗi. So yadda za ka yi ka yi hacking ɗin wannan application ɗin za mu koya insha Allah. Sai ku biyo mu daki da daki kamar yadda kuke gani, duk ga motoci nan, duk sai ka sa kuɗi za ka siya. So kuma nan sama idan kun duba, gashi nan wajen kuɗin nan, wajen plus ɗin nan gefen shi, gashi nan in kun duba account ɗinmu na game ɗin, ba mu da ko biyar, ko biyar ba mu da ita a account ɗin. To za mu nuna yadda za ka samu wannan kuɗi kyauta domin ka siya waɗannan motocin, yadda za ka yi hacking ɗin wannan application ɗin da kuma wasu sauran application wanda kake so. In dai application ne kuma sai ka biya kuɗi, to ku biyo wannan hanyar domin ku yi hacking ɗin wannan application ɗin. Sai ku biyo mu kamar haka. Da farko za ka shiga cikin abin da kake ɗauko application, kowanne irin maɗauka application kake da, za ka shiga ka ɗauko application mai suna Lucky Patcher, wanda za mu ajiye muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo ɗin. Za ka ɗauko Lucky Patcher. Idan ka ɗauko shi, sai ka shiga ciki kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga cikin application ɗina Lucky Patcher. To idan application ɗin already ka yi amfani da shi, zai kawo ka direct ne cikin gida. Gashi nan ya kawo ni duk wani application na kan wayata, gashi nan ya nuna min shi. So kai idan ya zama sabo ne yanzu ka ɗauko application ɗin, akwai wani sete-sete da zai baka wanda za ka yi shi ba tare da wani matsala ba, za ku iya. So idan ka gama setting, zai kawo maka already nan gidan, kuma duk wani application na kan wayarka zai kawo ma shi cikin nan. So idan ya kawo ma, abin da za ka yi kawai sai ka duba wannan application kake so ka yi hacking. Mu ɗauka na Traffic Racer ɗin nan kamar yadda na baku misali, wannan game ɗin motar ita za mu yi hacking, sai ka danna. Idan ka danna, kana taɓa shi zai baka information kamar haka. Gashi nan ya ba mu wasu zaɓuɓɓuka guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To sai ka zo daidai app info, launch app, menu of purchase. To shi za ka danna wannan menu of purchase ɗin nan na uku kenan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai baka wannan zaɓin shi ma guda ɗaya.
Akwai za ka ga wasu wayoyin yana ba da zaɓi da yawa idan ka taɓa. To kawai create modified application file kawai shi za ka danna, sai ka danna shi, sai ka taɓa shi. To shi ma idan ka taɓa shi zai baka zaɓi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wani kuma yana ba da guda bakwai ne. So abin da za ka yi, za ka application build for in-app and LVL emulation kawai shi za ka zo ka danna, mai alamar key ɗin nan na huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, mai alamar key, mai alamomin key ɗin guda biyu ne. Za ga akwai wani na biyu, APK without license. To ba shi za ka danna ba, sai ka zo na uku, na huɗun wannan kenan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai kawo ma haka. Kawai yana zuwa nan, abin da za ka yi sai ka danna rebuild the app. Kawai ka danna zai shiga wannan searching ɗin. To searching ɗin yana ɗan ɗaukar lokaci, ya danganta da nauyin application ɗinka. Ma lallai zai ɗan ɗauki lokaci irin minti 5 ko 3 ko 2, wani ma a cikin sakanni za ka ga ya gama ma, ya dai danganta da yanayin nauyin application ɗinka. To za mu jira shi zuwa ɗan lokaci kaɗan domin yana saita application ɗin ne, yana yin hacking duk wani kuɗi da aka sa application ɗin sai ka sa za ka yi amfani da shi. To yana hacking ɗin ne, zai je ya dawo da application ɗin kamar sabo, kamar yanzu aka ƙirƙire shi kafin a sa mai wasu tsare-tsare. To yana gyara wannan application ɗin ne. Za mu jira shi na 'yan wasu lokutan, sai mu jira shi. Sai dai kar ku gaza, ku ci gaba da bibiyan mu a Ruhin Tausayi TV domin samun wasu shirye-shiryen. To za mu jira shi ɗan kaɗan. So bayan ya gama wannan shirye-shiryen, za ka ga mubasharatan yana gamawa za ka ga ya kawo ka guri kamar haka. Gashi nan za ka ga number one success, number two ma haka, sai number five ma haka, sai dai number three shine yayi failing. To ba damuwa, dan wannan kawai abin da za ka yi yanzu, kai already ka riga ka gama haɗa application ɗin, ka gama hacking ɗinsa. So abin da ya rage ma sai ka danna go to file ɗin nan. Gashi za ka ga ya nuno ma go to file, browse da kuma OK. To ba OK ɗin za ka danna ba, ba browse ɗin za ka danna ba, za ka danna go to file. Idan ka danna zai kawo ma zaɓi shi ma, gashi nan guda install, reinstall, rebuild, delete file, sai kuma share this app. So a wata wayan za ka ga bayan ya kawo install, a wannan reinstall ɗin maimakon reinstall sai ya nuno install, installing and uninstalling. To idan haka ya baka shi za ka danna, idan kuma rebuild ya baka za ka danna rebuild kenan, ma'ana za ka yi installing ɗin shi, za ka yi uninstalling ɗin shi ka kuma yin installing ɗinsa. Sai ka reinstall kai, ba rebuild ba, wannan na biyu sai ka danna reinstalling. Idan ka danna sai ka danna yes. Idan ka danna yes sai ka kuma ka gani kamar yadda ya ce ma traffic racer, do you want to uninstall this app? Sai ka danna OK. To bayan ka uninstalling ɗinsa zai kuma baka zaɓi, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan nan ka yi gama, ka yi uninstalling ɗinsa. So za mu ɗan jira shi, gashi nan ya kuma ba mu mi installing. To sai ka danna installing. Already yanzu ka riga ka gama haɗa application ɗin, ka gama gyara shi yadda ya kamata. Kawai abu ɗaya ya rage ma shine ka jira shi ya gama wannan installing ɗin, ka je ka fara buga game ɗinka free. So we don't have a space, ba mu da space ɗin da zai yi, za mu ɗan je mu nemo space.
So bayan ya gama installing kamar yadda kuke gani, app installed, sai kawai ka danna open. Yanzu ka gama shirya shi,
ka gama hacking ɗin komai na ciki kenan. Kawai abin da za ka yanzu sai ka danna open. Kana danna open zai kai ka cikin application ɗin kamar ɗazu yadda na nuna kenan a farkon bidiyo. So zai kai ka daman direct ne cikin game ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ba mu bayanai kenan. So bayan ka zo kawai nan okay, no, sai ka danna play. Za ka ɗan jira shi ɗan kaɗan. So kamar yadda kuke gani nan wajen kuɗi nan sama kenan gefen plus ɗin nan. Ɗazu da muka zo ba mu da ko biyar a wajen. So amma yanzu sanadiyyar mun je mun yi hacking, gashi nan har sun ba mu kuɗi mai kauri a wurin. So sai ka zo ka danna duk wata mota. Bara mu ɗauki mafi tsadan ciki. Duk wata mota da kake so ka siya sai ka ɗauke ta. Misali, za mu ɗauki wacce tafi kowacce. A misali ba mu ɗauki wannan. So kana zuwa kawai sai ka danna buy. Idan ita za mu siya sai ka danna buy. To idan muka danna buy za su ce you still need 600,000 more cash to get this.
Do you want to buy more cash? Ka gani? So kawai yanzu abin da za mu yi nan, sai ka danna, tunda sun ce muna buƙatar 600,000, kawai sai ka danna yes, za ka siyi kuɗi ne. So kuma yanzu muna da damar mu ɗauki duk kuɗin da muke so a nan saboda mun yi hacking ɗin account ɗin. Idan ka so sai ka danna wannan, ka yi please wait. Idan ka danna, ka gani nan Lucky Patcher ne ke tambayar ka, Do you want to try and get this item for free?" Sai ka danna yes. Sai ka danna wannan save ɗin kai, sai ka zo ka danna yes. To kaga yanzu mun samu kuɗi masu yawa, mun samu dala masu yawa, sai ka zo mun ɗauka. To haka in mu ɗauka bara mu ƙara kuɗi shi ma, sai ka zo ka danna, ka danna. To da application ɗin da ka yi hacking, idan ka shiga zai nuno ma wannan information ɗin wannan, sai ka danna yes kawai, ka danna yes. To nan already idan na fita za ku ga mun tara maƙudan kuɗi gashi a cikin account ɗinmu, zai ishe mu mu siyi duk wata mota. So kawai sai ka danna buy, sai ka danna wannan ok. Kaga yanzu mun siya, tunda yanzu muna da isassun kuɗi wasu. Ka gani, "Do you want to buy this car for?" Gashi nan, kawai sai ka danna yes. Yanzu muna da kuɗin da duk wata mota da muka ga dama za mu siya. Ko me muka ga dama a cikin game ɗin nan za ka zo kai ta siya. In dai ka siya, sai ka je ka yi game ɗin ka free. Mu ɗauka, kaga kuɗin mu ya ƙare, sai ka zo ka kuma danna ka yi yes. Haka za ka yi ta siyan duk wata mota da kake so ka siya cikin game ɗin nan. So bayan ka gama sai mu ɗauka bara mu ƙara wannan yes, mun siya ta, sai mu play. Idan kai play, ga gida nan. To shi ma gidajen kun gani akwai wanda sai ka siya, kawai shi ma za ka danna ne tunda muna da isassun kuɗi. Gashi nan mun gama siya duk gidan da muke so, sai ka shiga kawai ka fara game ɗinka kamar yadda kuke gani. So da wannan hanyoyin za ka bi duk wani application da ake sai an sa kuɗi ake wannan ɗin shi. To wannan hanyar ita za ka bi domin kai hacking ɗin wannan application, sawa'un game ne ko kuma wani application ne na editing. Musamman ma application ɗin editing su ne suka fi sa kuɗi, wanda sai ka biya kuɗi za ka yi wani editing ɗin, za ka yi wani abubuwa da dama. So kawai wannan hanyar za ka bi domin kai hacking ɗin duk wannan license ɗin da suke baka. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku ci gaba da bibiyan mu a Ruhin Tausayi TV 1 domin samun wasu bidiyoyin makamantansu. Mun gode.